ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa a cikin Suratul Isra. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 25. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya zartas da hukunci kar a bauta ma kowa sai shi Allah. Allah ya ce kuma mahaifa guda biyu, uwa da uba, Allah ya ce a kyautata musu iyakar kyautatawa. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Allah ya ce idan girma ya cimma ɗayansu kana tare da shi, ko dukansu biyu girma ya cin musu kana tare da su, Allah ya ce to kar ka faɗi wata kalma ta kaico game da iyayenka, kar ka tsawatar ma iyayenka, kar kana magana da iyayenka muryarka tana sama da muryar iyayenka. Wa kulla kuma ƙaulan karima. Allah ce duk maganan da zai fita a bakinka akan iyayenka, Allah ya ce zam kalma ce ta karamci, ta mutuntawa, ta girmamawa. Waqfil lakuma janaha dhulli min rahma, ka sassautar da kanka cikin kaskanci don jin kai ga iyayenka. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ya ce kuma ka ci gaba da yi musu addu'a, Allah ka musu rahama, Allah ka ji kansu kamar yadda suka tausaya mini lokacin da suke renona ina yaro. Wannan shine ka'idar da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye ma kowane ɗan adam wajen mu'amalantan iyayensa. Duk wanda ya cutar da iyayensa bayi rayuwa mai kyau. Duk wanda ya cutar da iyayensa bayi gamawa da rayuwa lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai waɗansu laifuffuka guda biyu su Allah baya bari sai an je alkiyama kafin ya walakanta mutum a kansu. Abu na farko shine zalunci da kama karya. Abu na biyu, annabi ya ce saba wa mahaifa. Duk yadda ɗa zai yi abin da zai yi don kyautata ma iyaye, ba zai iya sauƙi nauyi da hakkinsu a kansa ba, sai dai kawai ya yi iya abin da zai iya. Duk abin da ɗa zai yi na kyautatawa ga iyaye ba zai iya sauke hakkin iyayensa a kansa ba. Mun karanta wannan athari na wani bawan Allah da ya ɗauki mahaifiyarsa yake ɗawafi da ita. Ya tambayi Abdullahi ɗan Umar ko wannan ɗawainiya da yake yi da mahaifiyarsa yana ganin ya sauke hakkinta a kansa. Ya ce a'a, ko nishi ɗaya daga cikin nishi da ta yi lokacin da za ta haife ka baka biya ta. Kamar yadda muka ambata, ita uwa kai kawo ta yi tana ɗauke da kai a ciki wata tara, wata tara. Ka je ka lissafa ko motar da ka saya kake hawa, a haɗa duk tafiye-tafiyen da ka yi waje ɗaya, idan an miƙe tafiyan ba zai kai tafiyan wata 9 ba.
Ita wata 9 ta yi tana ɗauke da kai, wata 9 ta yi tana ɗauke da kai. Bayan ta haife ka, sannan ta zo ta ci gaba da kuma ɗawainiya da kai. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha. Allah ya ce mahaifiyar ɗan adam ta haifi, ta ɗauke shi a cikinta a cikin wahala da kunci, ta zo ta haife shi a cikin wahala da kunci. Idan ka ji matarka ta yi tafiya daga nan zuwa Sokoto ko Kaduna ko Kano a mota, duk tafiyar da aka yi ɗanta akan cinyanta yake, ba akan siddi yake ba. Saboda haka duk abin da kama uwa, duk abin da kama uwa, ba da ka biya uwa ba. Idan mahaifanka suna raye, ka ci gaba da kyautata musu iyakar kyautata musu. Idan sun mutu, ka yi tsayuwan daka wajen yi musu addu'a da aiwatar da sadakoki masu gudana, ka sadaukar zuwa gare su. Ka ci gaba da nema musu gafaran Allah. Sun yi goma ta arziki wa rayuwarka, sun yi goma ta arziki ma rayuwarka. Allah ya ce in takunu salihina rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah shine mafi sanin abin da yake cikin rayukanku. Me kuka ɓoye, Allah shine mafi sani. In takunu salihina, idan kun kasance nagartattun bayi, fa innahu kana lil awabina gafura. Shi Allah ya kasance ga masu mai da al'amarin su zuwa ga Allah, masu yawan tuba gare shi, mai gafara ne. Duk wanda ya aikata ba daidai ba ya tuba ya gyara, Allah zai karɓe shi, Allah zai mishi afuwa. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 26. Allah ya mana muwafaka. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu. Allah ya ce ka ba ma ɗan uwanka na jini makusancinka hakkinsa. Jama'a mun ji? Wannan shine mataki na biyu. Uwa, uba, na gaba ‘yan uwanka na jini. Har taimako da tallafi da agaji, Allah sai da ya tsara waye na ɗaya, waye na biyu, waye na uku, daga waye sai waye. Jama'a muna ji? Karka yadda da irin wannan rayuwa da yau muka samu kanmu a ciki. Mutum zai samu jama'ar da yake tarayya da su, kowa zai amfane shi, amma banda yan uwansa. Wannan kuskure ne, ba haka addini ya koyar ba. Bayan mahaifiyarka da mahaifinka, wadda ya fi kowa cancantar ya more ka a rayuwa 'yan uwanka na jini, suna farawa daga yayunka, ƙannenka, baffanunka, 'ya'yan baffanunka, kawunanka, gwaggwanninka. Waɗannan 'yan uwa na jini sun fi kowa cancanta a duniya su amfane ka. Kafin ka saya ma wani abin alkhairi, ka saya ma naka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa ati dal qurba haqqahu, ku ba ma ka ba ma dan uwanka na jini hakkinsa. Kaji Allah sai ya ce hakkinsa. Allah ya ce wal miskina, ka ba wa miskinai, wa ibn sabil, matafiya da guzirin su ya yanke, a taimaka musu. Wala tubazzir tabzira. Allah ce kar ku yi almubazzaranci da dukiyarku. Innal mubazzirina kanu ikwana shayatin. Lalle masu almubazzaranci da dukiyarsu yan uwa ne na shaidanu. Wa kana shaytanu li rabbih kafura. Shi kuma shaidan mai yawan kafircewa ne ga Allah. Jama'a mun fahimta? Wannan shine matakai da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye. Wannan ayan akwai yar uwarta a suratul Rum.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Ita ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce fa'ati dhal qurba haqqahu, ka ba ma 'yan uwanka na jini makusantanka hakkinsu. Jama'a mun ji? Haka za ka yi ta gani a ƙur'ani. In dai abu ya shafi taimako, cire dukiya ka ba da tallafi da gudumawa, in aka ce uwa da uba, to na gaba za ka ji an ce 'yan uwanka na jini. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani ya zo ya tambaye shi, ya ce man abar ya Rasulallah, duk duniya wa ya fi kamata in fi kyautatawa? Kala ya ce mishi ummaka, thumma ummaka, thumma ummaka, thumma abaka, thumma al-aqrab fal aqrab. Ya ce duk duniya wa ya kamata na fi kyautatawa a duniya? Annabi ya ce mishi mahaifiyarka, sai mahaifiyarka, sai mahaifiyarka, sai mahaifinka, sai ɗan uwanka mafi kusanci, sai mafi kusanci, sai mafi kusanci. Haka haka kyautatawa ke sauka har ƙasa. Kyautatawa, uwa tana da kaso uku kafin uba ke da kaso ɗaya. Ba wajen ɗaukan doka ko umarni ba. Idan mahaifinka ya ce kar ka yi, mahaifiyarka ba ta isa ta ce ka yi ba, domin shi ne mai doka a hannunsa, shi ne jagora. Amma kyautatawa, a ji daɗi, a samar da walwala, to tana da kaso uku kafin nashi guda ɗaya. Malamai suka ce na farkon kason ɗaukan ciki ne, don ita ta ɗauka ba tare suka ɗauka ba. Kaso na biyun suka ce kason haihuwa ne, ita kaɗai ta aihu ban da shi. Kaso na ukun ita ta ba da mama, shi bai ba da mama ba. To na hudun sai aka haɗa tare. Akwai adalci ko ba adalci? To a ce za a yi shari'a da Alƙur'ani kuma hakkin wani ya salwanta? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To wurare da yawa a cikin Alƙur'ani yadda muka ambata, jama'a, muna maimaita wannan maganar ne saboda yau duniyar musulmai ba akan wannan ka'idan galibin musulmai suke ba. Za ka ga mutum babban mutum ne, duk makusantansa bare sun amfane shi, amma sai ka samu 'yan uwansa na jini ba su more shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Da ka samu mutum na da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, sai dai aika ya ba shi 500,000 ya ce kai ma wancan, ya ba shi miliyan 1 kai ma wancan, 200,000 kai ma wancan. Shi ɗan aikan ubansu ɗaya bai taɓa ɗaukan 500,000 ya ba shi ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Haka ne. Yanzu ayoyin da muka karanta jiya, ka bibiye su ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
Tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah, kar ku sake ku yi tarayya wa Allah da komai. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, uwa da uba ku kyautata musu. Na gaba sai ya ce wa bidhil qurba, sai yan uwanku na jini. Mun ji? Wa idh akadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah.
إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى.
Allah ya ce wa idh akadna mithaqa bani Isra'il, kutina yarjejeniya da muka kulla muka riƙa daga banu Isra'ila, la ta'buduna illa Allah. Allah ya ce kar ku bauta ma kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, uwa da uba ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Sai ya ce wa dhil qurba, da yan uwa na jini. Duka haka zaka gani a Qur'ani. Ba a ce sai aboki ba, sai dan uwanka na jini. Mun fahimta?
Allah ya ce a cikin Alkur'ani, yas'alunaka ma za yunfiqun.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى
Ka ji ko? Daga uwa da uba sai yan uwanka.
وابن السبيل وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Yas'alunaka ma za yunfiqun. Allah ya ce sahabbanka suna tambayanka me za su yi infaki da shi, me da su ciyar. Kul, Allah ya ce ka ce musu, ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi Allah zai karɓa. Amma in za ku ciyar din, falil walidaini, ku fara da uwa da uba, sai ce wal aqrabin, sai kuma yan uwanku mafiya kusanci. Jama'a, kuna ji da kyau? A can ma ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi.
تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال وآتى المال على حبه القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To wa atal mala zawil qurba Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala, kuma ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ita ala hubbihi, yana son ta. Allah mawaye bawa? A ce zawil qurba, yan uwansa na jini, sannan a zo marayu, sannan a zo, sannan a zo, sannan a zo. Jama'a, mun fahimta? Wani abokinsa ya fi amfanarsa sama da babbansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya da ubansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kaga dai yanzu a karatunmu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Na gaba yanzu Allah sai ya ce wa ati dhal qurba haqqahu. Haka karatun yake. Ka kula da ƴan uwanka. Duk lokacin da ka samu walwala, kanwarka tana aure a gu kaza, ka aika mata nata. Wancan kanwarka tana aure a gu kaza, ko yarka, ka aika mata nata. Goggonka tana waje kaza, ka tura mata nata. Baffanka yana waje kaza, ka tura mishi nashi. Babu laifi abokan zaman su ma su samu, amma kar su su samu, yan uwanka ba su samu ba. Ka san wani shi duk taimakonsa da gudumawansa da agajinsa da zai bayar, wani wa yan uwan matansa ne ma. Za ka samu yadda ɗan uwan matarsa, ƙaninsa, ƙanin matarsa zai shiga gidansa kai tsaye, ƙaninsa bai zai shiga gidan kai tsaye ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah bai ba haka ake a musulunci ba. Saboda haka idan ka auna abin da 'yan uwan matarsa suka amfane shi, baffanunsa da 'ya'yan baffanunsa ba su amfane shi ba. Ba musulunci bai so a kyautata musu ba ne, a kyautata musu, amma 'yan uwansa sun fi cancanta kafin su waɗannan 'yan uwan matarsa. Jama'a, mun fahimta? Ka dinga lura da 'yan uwanka, ka dinga lura da 'yan uwanka, ka dinga lura da 'yan uwanka, ka dinga kulawa da 'yan uwanka, ka dinga sanin halin da suke ciki, ka dinga taimaka musu, kana tallafa musu, ka dinga lura da baffanunka da kawunninka da goggonninka da innoninka, ka dinga ba su kula.
Kar a ce uwar matarka ta fi moranka akan kanwar babanka ko kanwar mahaifiyarka. Jama'a, mun fahimta? A taimaka ma uwar mata daidai ne, duk abin da ya kamata a mata a mata, amma kar kuma a mata ba a ma kanwar uba ko kanwar uwa ba. Lokacin da wannan ayar ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku kai kololuwa wajen da'a ma Allah ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so kuke kaunarsa. Lokacin da wannan aya ta sauka, Anas dan Malik ya ce kama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha sai ya tashi ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, inna Allah ya kulu fi kitabihi, Allah yana faɗa a cikin littafinsa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku kai mataki na da'a ma Allah, iyakar da'a ma Allah ba, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa inna ahabba amwali ilayya Bayruha, ya ce abin da nafi ƙauna a cikin dukiyata da Allah ya ban, lambuna na Bairuha. Lambu ne da take da sanyi da ruwa mai daɗi, yanzu tana cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce ita na fi so a duk dukiyana, fa innaha sadaka lillah, ya ce na ba da ita sadaka don Allah, arju birraha wa zukhraha, ya ce ina fatar sakamakonta da taskarta a wajen Allah. Fada'aha haithu araka Allah, manzon Allah ka ba da ita ka sanya ta a duk inda ka ga ya dace. Fakala salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai annabi ya ce bah, zalika malur rabih, zalika malur rabih. Annabi ya ce ka ci ribar kasuwanci, dukiya ta yi riba. Annabi ya ce dukiya ta yi riba. Kad sami'tu ma qult, annabi ya ce na ji duk abin da ka faɗa. Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin, ya ce to tun da ka ce na yi yadda na ga ya dace, abin da na ga ya dace shine ɗauki lambun ka raba ma 'yan uwanka na jininka. Fakala Abu Talha ya ce af'al ya Rasulallah, ya ce zan yi. Fakasamaha baina bani ammihi wa aqribaihi, ya ɗauki gonan lambun ya kasata daga nan zuwa nan, wannan na ɗan baffanawa ne, wannan na wanawa ne, wannan na wanawa ne. Annabi ya ce ka ɗauka ka ba ma 'yan uwanka na jini, ya fi falala a wajen Allah. Jama'a, mun fahimta? Maimuna radiyallahu anha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ran ta tambaye shi kuyanga, ya ɗauka ya bata, sai ta yanta kuyangar. Da annabi ya je ce awa fa'alti, yanta ta kika yi? Law a aqaitiha akhwalaki kana a'zama li ajriki, ya ce ai da ba yanta ta kika yi ba, da kin ba wa kawunnanki yadda suke cikin buƙatar wadda zai taimaka musu da aiki, da kin fi samun lada a wajen Allah. Ka dubi yadda 'yanta bawa yake da falala da girma a gun Allah, amma annabi ya ce mata dawa kawunanki kika bawa ta taimaka musu da aiki, da Allah ya fi baki lada akan 'yanta ta da kika yi. Jama'a, muna fahimta? Taimaka ma 'yan uwa ba ƙaramin falala yake da shi ba. Taimaka ma 'yan uwa ba ƙaramin falala yake da shi ba. Matsalar da muka samu kanmu a ciki shine galibin mutanenmu sun zama ƙananan mutane. Shi mutum mai karamci baya duba baya, baya waiwaye. Man sagir baya ji wai wane ya yi gulmanka, wane ya maka kaza. Ƙaramin mutum ne yake waiwayawa. In ka wuce waje, ai ka wuce. In ya yi gulmankan, in ka bashi 10,000 bai zai karɓa ba? Zai karɓa.
Shi mutum mai daraja bayi kallon wadda za su yi hulɗa, kansa yake kallo. Ƙaramin mutum ne yake kallon wadda za su yi hulɗa da shi. Kai kanka da ka kalla, ina ka wuce wajen, eh, bai wuce ka bashi kyautan wannan abun ba, eh, kar shi ka kalle shi. In ka ce mutane da ka kalla kafin ka kyautata mu'amala da su, ba da ka yi mu'amala mai kyau da su ba. Ba da ka yi mu'amala mai kyau da su. Kuma akwai hikima ta Allah da ya haɗa ka dangantaka da su. Ƙannanka ba takarda aka baka fom ka cika ka zaɓe su ba. Kawai ka tashi kaga wane wanka ne, kawai ka tashi kaga wane baffanka ne, kawai ka tashi kaga wane kawunka ne, wacce yarka ce. Ƙannanka ba fom ka cika ka zaɓe su ba, kawai kaga an haifi wane ƙaninka ne. Ashe akwai hikima da yasa Allah ya haɗa ku da su. Ka taimaki 'yan uwanka. Duk al'umma suna bukatan taimako, shine abin da ayar take bayani a gaba, miskinai da fakirai da sauransu. Amma dai ka san wadda ya fi cancanta a aji na farko bayan iyayenka, 'yan uwanka, 'yan uwanka, 'yan uwanka. Kar a ce kana da wadata, kana da walwala, kanwarka ko yarka tana rayuwa a cikin kunci. Kar ka yadda da wannan, kar ka yadda da wannan. Duk gwargwadon abin da ka samu na za ka taimaki 'yan uwanka, ka taimake su, ka taimaka musu. Abin da duk ka samu dama ka taimaka ma 'yan uwanka na jini, ka taimaka musu. Ba a hana ka taimaka ma kowa ba in ya cancanta ka taimaka mishi, amma dai kar taimakonka ya fantsama a cikin al'umma, amma kuma 'yan uwanka ka manta da su. Jama'a, muna fahimta? Wani motoci zai raba, zai ɗauki ɗin mota ya ba mu wannan, ya ce a kai ma wani, ya ɗauki ɗin mota a kai ma wani, ya kai kiɗin mu ya ba da kiɗin mota a ba ma wani. Akwai babbansa, ƙanin ubansa, ko mashin ɗin hawa bayi da shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa, yana faruwa. Yana daga cikin quality za mu zo mu yi magana a kai, da ko shugaba za ku tantance wadda za ku kaɗa makuri a ku dinga kallon ya yake kula da 'yan uwansa. Ƙarya ne wadda bai kula da wansa ko ƙanin babansa ba, kai ba dangin iya bana ba ka ce zai kula da kai. Ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Ku tashi tsaye wajen kulawa da 'yan uwanku na jini. Kar kana da wadata ka bar 'yan uwanka su tozarta. Kar kana da wadata ka bar 'yan uwanka su tozarta. Kar kyautatawarka ta ƙare akan al'umma, amma 'yan uwanka suna da buƙata kuma suna rayuwa a cikin kunci. Jama'a, muna fahimta? Duk waɗannan ayoyi inda za mu yi ta kawo su haka da ka gani, Allah sai ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani, sai ya ce wa ita'i zil qurba.
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani, sai ya ce wa ita'i dhil qurba. Kaga ya kawo ihsani, amma sai ya sake kawo kuma yan uwa makusanta. Kar ka yadda ka ɗan samu 10,000, ɗan 20,000, kana da wata ƙanwarka a ƙauye tana aure, cire 5,000 ka aika mata. Annabi ya ce abu biyu kai, kayi zumunci, kayi sadaka. In wa bare ka ba wa kuma kayi sadaka. Haka annabi ya ce ba ma ɗan uwa taimako abu biyu ne, sadaka ce kuma zumunci ne. To in uwa a gyara. E, mafi alkhairin mai jin wa'azi shine wadda in ya ji zai gyara. Mafi alkhairin karatu shine karatun da aka ji aka gyara.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, Allah ya ce da bayi suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, Allah ya ce da shine mafi alkhairi gare su, wa ashadda tathbitan, da shine mafi tsananin tabbatar da su akan alkhairi. Wa idan, Allah ya ce inda suna aiki da abin da suke ji na abin da ake musu wa'azi da shi, la'atainahum min ladunna ajran azima, Allah ya ce da mun ba su wani sakamako mai girma daga wajenmu, wala hadainahum siratan mustaqima, Allah ce da mun shirye da su hanya madaidaiciya. Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, ka ba ma dan uwanka makusanci hakkinsa, wal miskina, da miskinai, ka taimaka musu. Talakawa ga irin rayuwar da suke ciki, Allah ce ka cire dukiya ka taimaka ma waɗanda ba su da shi. Ka cire dukiya. Wadda yake da dukiya ya ƙi taimako, a duk azzalumai in ba shirka mutum ya yi ba ko kisan kayi, ba wadda ya cuci kansa irinsa, ba wadda aka ba shi dama ya zubar irin wadda aka ba shi dukiya bai shiga aljanna ba. Irin wadda aka ba shi dukiya bai shiga aljanna ba. Dama ce babbar dama, dama ce babbar dama. Mun yi ta gabatar da laccoci kafin azumi, musamman ciyarwa a cikin watan Ramadan. A Ramadan din musamman kuma a irin wannan lokaci da muke ciki. Ciyarwa, a taimakawa miskinai, a taimakawa fakirai. Yanzu kana tashi inda ake raba kunun nan, za ka je ka ga yanzu haka muna tashi ka leƙa, za ka ga mata ne waɗansu dottawa ga sunan a zaune. Yanzu haka da ka samu sun fi guda 100 a nan, wallahi kunu suka zo karɓa, wallahi kunu suka zo karɓa. A ce kunu ya fi ƙarfin mutanenku a cikin gari, kunu ya fi ƙarfin talakawa a cikin gari. Za ka samu waɗansu sun zo karɓan kunun, wallahi tun ƙarfe 1, tun kan a yi sallan azahar, tun kan a yi sallan azahar za su zo su zauna suna jira a gama kunun a basu. Akwai wadda a anguwar ba a garin ba zai iya sayan buhu 20 na gero kullum a yi kunun a shayar da bayin Allah, kuma bai ji komai a jikinsa ba. Ga sunan duk wanda ya tashi zai gansu, ga sunan a zazzaune suna jiran kunun da za su sha. Idan ya ƙare sai a ba su haƙuri, a ce ku yi haƙuri, gobe in kun zo da ku da a fara kunu. Ka je ka samu gidan mutum mota 20, wata motar ma sai ya shekara bai hauta ba. Yayin mutane da su zauna lafiya a irin wannan rayuwa? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa thalathatun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan rantse muku da Allah a kansu, ba za ku taɓa ganin sun saba ba har tashin alkiyama. Annabi ya ce zan muku bayani, ku kiyaye bayani. Ma naƙasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka ba ta taɓa tauye dukiyar wani ba har abada. In ka karye ka nemi abin da ya karya ka, amma a ce sadaka da taimakon jama'a ne ya karya ka, annabi ya ce har abada babu wannan. Ka koma baya, amma wai dalilin komawa bayan saboda kana ba da sadaka ko kana taimako, annabi ya ce ma naƙasa malu abdin min sadaka, dukiyar bawa bata taɓa tawaya ba saboda yana ba da sadaka da taimako. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk asuba ɗin duniya, duk wayewan garin duniya, Allah kan saukar da waɗansu mala'iku biyu, ya ce su yi addu'a wa mutane. Na ɗayan, na farkon zai ce, "Allahumma a'ati munfikan khalafa." Wa yaqulu al-akhar, "Allahumma a'ati mumsikan talafa." Na farkon zai ce, "Ya Allah, duk wanda yayi infaki, ya taimaka, yayi sadaka, ya ba da gudumawa, Allah ka maye mishi gurbin abin da ya taimaka da shi." Ɗayan kuma sai ya ce, "Allahumma a'ati mumsikan talafa." Allah, wadda kuma ya riƙe nashi gamgam ya hana, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Idan Allah ba zai karɓi addu'ansu ba, zai sa su su yi? To shi yasa muka ce ka dinga ɗaukansa a matsayin asamin, ka dinga gwadawa. Idan da wani zai shiga yanayi na kunci, na tsanani a rayuwa, ya zo ya nemi taimakonka, "Alhaji, a taimaka mini, ga halin da na shiga." Ya tabbata kuma abin da yake cikin da gaske ne, kuma kana da halin ka taimaka mishi, ka ce ka yi haƙuri, insha Allahu addu'ar mala'ikan nan sai ta kama ka. Wannan abin da ya tambaya baka bashin ba, ka rubuta ka ajiye wannan kuɗin, sai dai ka yi gyaran mota da shi, amma ba da ka more shi ba. Idan 2,000 ya roƙa ka hana 2,000n, to 2,000n insha Allah sai dai ka gyara mashin ɗinka da shi. Ko kuma kana shiga gida a ce maka batun ɗazu jikin wane ya yi zafi, ina jin zazzaɓi ne, ku je ku siyo mishi magani na 2,000n ku bashi ya sha. Abinda mala'ikan yake addu'a, duk wadda aka nemi taimako da agaji a gunsa da tallafi ya hana, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Zai talafe ko ba zai talafe ba? Zai talafe. Ai akwai wannan hadisin Bukhari, hadisin waɗannan mutane guda uku da Allah ya musu jarrabawa, al'abaras wal aqra wal a'ama. Annabi ne ba da labari waɗansu mutane guda uku daga cikin Banu Isra'il, Allah sai ya yi niyan ya musu jarrabawa. Ɗayan yana da ciwon barsu, sai aka turo mala'ika gunsa. Bayan sun yi hira sun tattauna, sai ya tambaye shi, "Me kake buƙata?" Ya ce, "Ai iya abin da nake buƙata, fata ta ta yi kyau, yanayi na ya yi kyau, wannan abin da mutane suke kyamata na don shi ya gushe." Ya shafa shi, jikinsa ya yi kyau, ya yi tsari, ya yi fasali. Sai ce mishi, "To dukiya kuma me kake so?" Ya ce raƙuma. Aka ba shi wadi-wadi na raƙuma, raƙuman kuma ushara, masu tsohon ciki. Ya ce mishi, "Allah ya sa albarka a ciki." Mala'ikan ya tafi. Ya sake zuwa wajen shi wannan mai koɗaɗɗen kai, shi ma ya tambaye shi, "Me kake buƙata?" Ya ce mishi, "Gashi mai kyau, wannan ƙazantan da ake kyamata na don ita ta gushe." Shi ma ya shafa shi ya gushe. "Me kake so?" Ya ce shanu. Shi ma aka ba shi shanu masu tsoffin ciki, garke garke. Ya je wajen makaho, shi ma ya tambaye shi abin da yake buƙata. Ya ce mishi, "Ni buƙata ta Allah ya dawo mun da ganina." Ya shafa shi, ganinsa ya dawo. "Me kake buƙata?" Ya ce garken tumaki ko awaki. Shi ma aka ba shi garke garke. Dukansu nan kowa ya zama babban attajiri mai tarin dukiya. Can daga baya Allah sai ya turo mala'ikan asurarsu, ya ce zo ya musu jarrabawa. Ya zo wajen shi wannan tsohon mai ciwon barsu, ya ce mishi, "Ni matafiyi ne, guzirina ya ƙare, ba abin da zai iya riskar da ni zuwa ga iyalaina sai taimakon Allah